Mai suna Yahya bin Ya'mur da abokin shi suna zaune a garin su Basara, sai aka samu wasu 'yan biɗa suka fara cewa wai Allah bai da iko akan aikin bayi, mu ɗin nan mu ne muke ga dama muke aiki, Allah bai da iko akan aikin mu. 'Yan kadariya kenan suka ce wai duk abin da ke faruwa sai ya faru da shi ma Allah ke sani. To kaga wannan mummunan magana ce, domin dangantawa Allah jahilci ce. Ina fatan fahimta, mummunan magana ce mai muni. Shi yasa suka ce to mu ba za mu yi muƙabala da su ba. Kuma ya ce shi Yahya bin Ya'mur ya ce mutane ne masu yawan karatun Ƙur'ani, mutane ne masu neman ilimi, ka ji irabi, ka ji takhariji a wajensu, amma sun ɗauko wannan aƙida ɗin. Suka ce to amma tun da akwai ragowar sabon manzan Allah, bari mu je Maka umara ko aikin hajji, in mun dace da wani sabi sai mu tambaye shi abin da suke akan daidai ne, tun da mu ba mu da karatun da muke da shi ba suke da shi. Suna zuwa Maka suka yi sa'a, Abla dan Umar zai shiga masallaci, suka ce Allah gafarta malam, mun zo daga Basara muna tambaya ne, wasu mutane a wajen masu karatun Qur'ani da neman ilimi suke cewa wai Allah bai da iko akan aikin bayi. Abinda Abdullahi dan Umar ya fara cewa shine ce in ka je wa'annan mutanen ka ce masu ni Abdullahi dan Umar ba ni ba su, kuma su ma ba su ba ni. Sannan ka gaya masu kuma da a ce ɗayansu na da dutsen Uhud na zinare, ka ce da a ce na da bankin duniya gaba ɗaya, ya ɗauka ya ciyar fi sabila ya taimaki mutane, wallahi Allah ba zai amsan masa ba sai ya iman da ƙaddara, sai ya iman cewa Allah shi ke da ikon komai da kowa akai, sannan Allah zai amsa. Ma'ana yin rashin iman da ƙaddara na iya fidda mutum daga musulunci.